Annabi ya ce daga cikin aikin birru na shiga aljanna, an gane ko, da kuma ƙara soyayya da danƙon soyayya da koran makiya irin shaidan bare zanna a gidanka ba, shine ka ci abinci da matarka, kana gamawa sai ka miƙa mata yatsunsa tuka yatsunka ta suɗe, amma fa miya mai daɗi. Kar ka miƙa mata miyan uku ka ce ta lashe. Allah ya kawo, ko ba haka ba ne? Allah ya kawo. Kuma wallahi duk karantarwa annabi akwai wani ilimi. Kai kanka ya Usman ka sani, ba yanda za a yi a ci tuwo a miƙa yatsu a suɗe su wani abu bai faru ba. Annabi yana so ku tafi aljanna ne ai. Daga kan suɗe yatsun sai ka ce kawo ruwa mu wanke hannu. Ana wanke ya ka ce to a je a maka wanka. Daga an daɗe ga wanka bai ka ce to mu tafi kan gado. To ai wani abu ya faru ne, bai gane hikima ba ne. Ka miƙa hannunka an suɗe a baka lada, duk suɗewa ɗaya haka za a baka lada 10, a kankare maka zunubi 10. Amma fa sai mai mata, sai mai mata. Marasa mata a barku haka ko a ƙara. Wallahi ka ji na rantse, kana so ka yi kuɗi, duk rana za ka kwanta bacci, kar ka yadda ka kwanta ka ɓata matar ka rai ko ka fahimta. Ai ka san muna da hadisi, gaskiya mu riƙa tausaya mata. Duk fa namijin da ya kwana da bacin ran matarsa, Allah da mala'iku suna tsine mata a daren. To namiji fa babu hadisi akan haka, sai dai kafa bil mai ithman ayu dai amman yaqut. Duk wanda ya kwanta da daddare da matarsa, ba ni na faɗa ba, da daddare kai. Kuna fahimtar karatun nan ba kuwa? Muddin ba baka ɓata mata rai ba, ba ta ɓata maka rai ba, ana fara an yi addu'o'i aka kwanta. Manzon Allah ya ce kai da matan nan ladanku ya fi wanda ya kwana a masallaci na yana karatun Ƙur'ani yana ƙiyamun laili lada. Wa yake samu wannan daraja? Mai mata. Annabi ya ce cikin dare sai wani dalili ya ta da kai da matarka, ko ka farka bacci sai ka dan buge ta, ta dan tashi. Yanzu wani in zan bashi ₦10,000 a nan, a ce masa ya ake ta da mata cikin dare, ko ba da dare matarka tana bacci ne ka zo ka tashe ta, wallahi maza da yawa za su faɗi, ba za su ci ₦10,000 nan ba, wallahi ba za ku ci ba. Wani fa in zai ta da matarsa daga bacci, abu haba, ba dole ta yi hawan jini ba. Mata, maza fa mu gyara, wallahi mu gyara. Ta da matarka kaɗai da za ka yi, sai Allah ya turo maka commission na lada. Kuma baka san cewa laifi ne ma ka dinga kiran sunan matarka directly ba ka dan mulkuɗa shi ba, ba sunna ba ne. Manzon Allah yake kiran sunan matarsa ne na Aisha, ya Aish. Idan matarka Zainab ne, ka dinga kiranta da Z, sai ka zo kunnenta Z Z, kana matsowa, kana shafa kuma tunta, kana hura kunnenta. Da haka ake tada mata. Matar wa yake tada matarsa a haka ya daga hannu anan? Ka gani? Shi yasa.